To sai ɓangaren shekaru na ainihin dabbobi. Ya zo a hadisai da suke nuna cewa ga nau'ukan shekaru da aka ƙayyade wanda sai dabbobi sun kai wannan shekarun ake yin layya. Amma wajen tantance shekarun za ka iya samun saɓani na mazahib. Amma abin da yake shine al'aqrab, wanda ya dacewa a ɓangaren raƙumma, raƙumin da duk ya cika shekara 5 ya shiga ta cikin ta shidda, to ana layya da shi. Wannan ɓangaren raƙumma kenan. Ɓangaren shanu, wanda ya shekara 2 ya shiga cikin ta uku, to ana yin layya da shi. Ya rage mai ɓangaren tumaki da awaki. To nan ne babbar maganar take. Asali akwai hadisi wanda ya zo a Sahihu Muslim, Annabi ya ce: "La tazbahu illa musinna", kada ku yanka a babin layya sai abin da ake kira musinna. Sai dai idan ya gagare ku ku samu musinna, to kuna iya ku yanka jaz'a, shi ma min ad-da'ni. To idan aka ce musinna, shi ne wanda suka shekara guda. An fahimci wannan? Shin ya halatta a yi layya da rago ɗan wata 6 kenan ko bai halatta ba? Sannan in a rago mun ce ɗan wata 6 na yi, haka ne a babin awaki yake? Wannan tattauna ce mai haɗi. Abu na farko, akwai hadisai wanda suka zo. Na ɗaya, akwai wannan hadisi da ke Sahihu Muslim cewa sai in ba a samu ɗan shekara guda, a lokacin ne ake yi da rago ɗan wata 6. An fahimta? Kenan ka zo, abu na farko da zaka wara nema shine mai ɗan shekara guda. In ya gagara baka samu ba, to sai ka nemi mai ɗan wata 6. Ko kuɗin da gare ka ba su kai su sai ɗan shekara ba, to a lokacin sai ka saye ɗan wata 6. Dan inda tattaunawar take tana da hwaɗi, in muka ce za mu buɗa ta, walalla za mu yi ɗauki lokaci, amma bari in yi ƙoƙari in yi talhisin maganar. Akwai hadisin Uqba ibn Amir wanda yake cikin Sunan na Annasa'i, wanda Sheikhul Albani ya inganta shi. Ya ce a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam sun yi layya da jazza'a, ɗan wata 6, rago ɗan wata 6. Ya ce a zamanin Annabi sun yi wannan. To kaga wannan hadisin a dunkule yake. Shin da suka yi da ɗan wata 6 ɗin nan, sun nemi ɗan shekara ne ba su samu ba, sannan suka yi ɗan wata 6, ko ƙohar ce Annabi ya buɗe alaihi salatu wassalam a buɗe cewa ko ɗan wata 6 yana isa? Ɗaya kenan. In ka dubi hadisin Mujashi' wanda yake cikin Sunan Abi Dawud da Sunan na Imamun Nasa'i, shi kuma abin da yake cewa sun zo su yi layya a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai aka samu kasawa, karamcin dabbobi, ba su samu ba, dabbobin sun yi karamci. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su dama suka yi layya da ɗan wata 6. Ana fahimta ta da kyau? Kaga nan bayan an nema ne, matsala ce aka samu, matsalar ce ta bayar aka yi da me? Da ɗan wata 6. Wannan sai ya sa malamai suka yi saɓani. Abin da ya ƙara saɓanin, Ibnu Abdulbar Abu Umar yake cewa shi bai san ba saɓani tsakanin malamai cewa rago ɗan wata 6 bai wadatarwa. Ya ce bai san wannan saɓanin ba. Wato duk malamai sun yi ittifaki a yadda yake faɗa cewa ya halatta a yi layyar ɗan wata 6. To kaga in muka ce duk malamai sun yi ittifaki, to waɗancan hadisan kuma masu cewa, musamman wanda ke a Sahihu Muslim, mai cewa in ba a samu ɗan shekara ba, in ya gagara, da wancan hadisi na Ukba da ba a samu ɗan shekara ba a lokacin aka yi ɗan wata 6, waɗannan su kuma hadisan ya zamu yi da su? Kuma wannan ijma'in ba Ibn Abdul Barr kaɗai na kalto shi ba. Al-Imam Nawawi Yake cewa malaman musulunci duk sun yi ijma'i cewa rago ɗan wata 6 yana layya. Ya ce in banda abin da ake rawaitowa daga Az-Zuhri ko da Ibn Umar, abin da ake rawaitowa daga gare su. Bayan su duk sun wuce, Ibn Hajar ya zo rahimahullah, da ya kawo hadisin da ke cikin Sahihu Muslim cewa ku nemi rago ɗan shekara, idan ya gagara samuwa ku yi da ɗan wata 6. Ya ce wannan hadisi ya ci karo da ijma'i. An fahimci wannan? Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, amma akwai malaman da raunana shi masu kai, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce hadisi ne da'ifi. Saboda me? Ya ce li'annahu min riwayati Abu Zubair al-Makki an Jabir. Ya ce Abu Zubair kuma mudallis ne, wa qad ana. Ya ce mun bincika, mun kwakwala, mun rega, mun leko, ba inda muka samu sarraha bit hadith, kuma bai samu mutaba'a ba. Da haka shi kaga shi a mizanin Sheikh Albani lamarin mai sauƙi ne game da hadisin, kawai hadisin da'ifi ne ya wuce. A Sahihu Muslim, na'am, yana a Sahihu Muslim. Amma sauran malamai sukan ce la la la, tunda yana cikin Sahihu Muslim jawaz al-qantara, ya tsallaka gada. Ba a ce hadisi na cikin Sahihu Muslim a tsaya wani tattauna da'ifi ko sahihi, shikenan wuce wurin. To Ibn Hajar da ya zo sai ya ce wannan hadisin zahirin shi ya saba ma ijma'in malamai. Ya ce amma abin da za a iya fassara hadisin da shi shine mu ce hadisin yana magana ne kan al'akmalu wal afdal, abin da ya yi kyau, ya yi falala, ya yi lada yin layyar ɗan rago ɗan shekara 1. In kai da ɗan wata 6 fa, malamai sun yi ijma'i yayi, sai dai baka kai ladar wanda mai ɗan shekara 1 ba ne. An fahimci wannan? Su ta wannan fannin su Ibn Hajar suka kalle shi. Haka waɗansu daga cikin malamai da suka zo bayan Ibn Hajar, wanda suke mu'asirun ko kuma wanda suke ɗan nesa da mu kaɗan. Waɗansu kuma sai su ce a'a, hadisin yana nan akan zahirin shi, ba a yi da ɗan wata 6 sai in ba samu ɗan shekara ba. Maganganu guda biyu kenan. Mafi sauƙi a cikin wannan lamarin shine kai da ɗan shekara ka guda ka zauna lahiya. Malamai, Bahaushe ya ce zama lahiya ya yi zama ɗan sarki. To wannan ababin rago kenan, amma ababin awaki da tuma, ababin awaki ɗan wata 6 baya yi, ɗan wata 6 baya yi, saboda akwai hadisai da suka zo game da wannan babin, ba sai mun tsawaita ba a babin kawo su.